محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Laraba, daren 26 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya dace da daren 20 ga watan August. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi domin ci gaba da karatunmu na nahawu cikin littafin Sharhum na Aqil da kuma karatunmu na balaga cikin littafin Albalaghatul Wadiha. A karatunmu na Sharhum na Aqil za mu tashi daga baiti na 216, inda mai littafi yake cewa, wato musannif mai kulasa Ibn Malik, inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wala tujiz huna bila dalili suquta maf'ulaini aw maf'uli. Suquta maf'ulaini aw maf'uli. Abinda baitin yake cewa shine, a wannan babi, shine huna, wala tujiz huna, kada ka halatta a wannan babi na zanna wa akhawatuha, af'alul qulub, wanda suke nasabta maf'ulai guda biyu. To ya ce wala tujiz, kada ka halatta, huna a nan a wannan babi, kada ka halattar da suquta maf'ulaini, sarayar da maf'ulai biyun gaba ɗayansu, ya zamanto maf'ulai biyun duka ba a musu nasaba ba, aw maf'uli ko maf'uli guda ba a masa nasaba ba aka yi wa ɗaya. Kada ka yi haka bila dalili, ba tare da dalili ba. Wato la tujiz suquta maf'ulaini aw maf'ulin wahidin fi hadha al-bab bila dalilin, lakin idha wujida dalilun jaza laka an tusqita imma maf'ulan wa imma maf'ulaini. Wadih? Ibn Aqil da ya zo sharha sai ya ce la yajuzu, baya halatta, fi hadha al-babi, a wannan babi namu na zanna wa akhawatuha, suqutu maf'ulaini, wato faduwar maf'ulai biyu duk gaba ɗaya su faɗi a sarayar da su, baya halatta. Wala suqutu ahadihima, hakanan a sarayar faduwar ɗayansu da tsayuwar ɗayansu shi ma baya halatta. Illa idza dalla dalilun ala zalika, sai in lalle ana itibarin maf'ulan an sarayar da su ba a ambace su ba, ko ɗaya kawai aka ambata ko dukansu biyun ba a ambace su ba, in an sai an samu dalilin da ke nuna cewa akwai su, masu sauraro suna iya fahimtar su. Wadi? In an samu dalilin da masu sauraron maganar mai magana suke iya fahimtar akwai su ko da bai ambace su ba, to babu laifi a sarayar da su ko a kada su ba tare da an ambace su ba. Idan an samar da dalilin da zai sa mai sauraron maganar mai magana ya fahimci cewa ko su fahimci cewa in aka kada ɗayansu ko aka sarayar da ɗayansu ba ambace shi ba, Za a fahimci abin da ba ambata ɗin ba. To wannan yana halatta shi maf'uli ɗaya ya faɗi ba tare da an ambace shi ba, ko maf'uli biyun duk gaba ɗaya su faɗi ba tare da an ambace su ba, in akwai dalilin da ke sa mai sauraron magana ya fahimci cewa lalle akwai su. Shine ma'anar wannan magana. La yajuzu fi hadha al-bab suqutu al-maf'ulayn wala suqutu ahadihima illa idha dalla dalilun ala dhalika. فمثال حذف المفعولين للدلالة، مثال شاف مفعولي kuma hakan ya halatta saboda dalilin da ke nuna cewa mai sauraron magana ya fahimce su, ya fahimci akwai su, shine an yuqala, kamar a ce, an yuqala a ce, hal zananta zaidan qa'iman. Kaga zananta a nan filu zanna ne ko? Ga fa'ili ta, sannan zaidan qa'iman ko maf'ulain ne guda biyu. Wannan kaga ya riga fita, an san haka ko? Zananta zaidan qa'iman. In aka maka wannan tambaya, fa taqulu, sai ka ce zanantu, kai shiru kawai. Wato yana halatta ka ce zanantu, kai shiru, ka sarayar da zaidan qa'iman. Wadi? Yana kuma halatta ka ambaci maf'ulain din, ka ce zanantu zaidan qa'iman. In ka ce zanantu kawai kai shiru, masu sauraro sun fahimci cewa kana nufin zaidan qa'iman ne, domin an yi tambaya a kansu. Kenan duk masu sauraron magana sun fahimci abin da kake nufi. Yawwa. Saboda haka at-taqdiru zanantu zaidan qa'iman. In ka ce zanantu kai shiru, to takdirin wannan shine kamar ka ce zanantu zaidan qa'iman ne. Fa hazafta al-maf'ulaini, amma sai asqatta al-maf'ulaini, ka sarayar da maf'ulain guda biyu ko ka shafe maf'ulain guda biyu, lidalalati ma qablahuma alaihima, saboda abin da ya gabace su ɗin nan yayi nuni akan su, su da ba ambace su ba yanzu. To a wannan babin ne na a shafe maf'ulai ne ko maf'ulai ne su faɗi ba tare da ambace su ba, maganar wani mawaki wanda shine ake kira al-Kumait ko Kumait, Kumait.